Hukumar ƙidaya ta ƙasa na shaida ma jama'ar jihar Katsina cewa yanzu haka an buɗe adireshin dandalin yanar gizo ga masu so a ɗauke su aikin wucin gadi a lokacin ƙidaya da za a yi a shekara ta 2023. Ma'aikatan da za a ɗauka sun haɗa da facilitators, field coordinators, training center officers, monitoring and evaluation officers, data quality managers, quality assurance officers, supervisors da enumerators. Yadda za a nemi shiga aikin shine duk masu zuwa a ɗauke su aikin na wucin gadi za su yi rijista ta hanyar wannan adireshi na yanar gizo http://2023 census ad hoc recruitment nationalpopulation.gov.ng. Ana buƙatar masu nema shiga aikin da su mallaki lambar katin zama ɗan ƙasa wato NIN number, adireshin yanar gizo wato Gmail, lambar waya da ake amfani da ita, sai asusun ajiya na banki banda na ɗalibai ko 'yan yi wa ƙasa hidima, sai takardun shaidar karatu wadda mutum ya mallaka. Wannan adireshi na yanar gizo da za a nemi aikin da shi kamar yadda muka bayyana a sama wato http://2023 census ad hoc recruitment nationalpopulation.gov.ng zai ci gaba da kasancewa a buɗe har zuwa ranar 28 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2022. Kuma masu son a ɗauke su wannan aikin za su nemi aikin ne a wuraren da suke da zama. Domin tambaya ko neman ƙarin bayani a tuntuɓi wannan lambar waya ta karta kwana 07000026787 ko kuma wannan adireshi na yanar gizo wato info@nationalpopulation.gov.ng ko kuma sauran dandali na yanar gizo na wannan hukuma ta ƙidaya. Sanarwa daga kwamishinan hukumar ƙidaya na jihar Katsina, Injiniya Bala Almubanye, FNSE, Zarman Katsina. Hukumar ƙidaya ta ƙasa na shaida ma jama'ar jihar Katsina cewa yanzu haka an buɗe adireshin dandalin yanar gizo ga masu so a ɗauke su aikin wucin gadi a lokacin ƙidaya da za a yi a shekara ta 2023. Ma'aikatan da za a ɗauka sun haɗa da facilitators, field coordinators, training center officers, monitoring and evaluation officers, data quality managers, quality assurance officers, supervisors da enumerators. Yadda za a nemi shiga aikin shine duk masu zuwa a ɗauke su aikin na wucin gadi za su yi rijista ta hanyar wannan adireshi na yanar gizo http://2023 census ad hoc recruitment nationalpopulation.gov.ng. Ana buƙatar masu nema shiga aikin da su mallaki lambar katin zama ɗan ƙasa wato NIN number, adireshin yanar gizo wato Gmail, lambar waya da ake amfani da ita, sai asusun ajiya na banki banda na ɗalibai ko 'yan yi wa ƙasa hidima, sai takardun shaidar karatu wadda mutum ya mallaka. Wannan adireshi na yanar gizo da za a nemi aikin da shi kamar yadda muka bayyana a sama wato http://2023 census ad hoc recruitment nationalpopulation.gov.ng zai ci gaba da kasancewa a buɗe har zuwa ranar 28 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2022. Kuma masu son a ɗauke su wannan aikin za su nemi aikin ne a wuraren da suke da zama. Domin tambaya ko neman ƙarin bayani a tuntuɓi wannan lambar waya ta karta kwana 07000026787 ko kuma wannan adireshi na yanar gizo wato info@nationalpopulation.gov.ng ko kuma sauran dandali na yanar gizo na wannan hukuma ta ƙidaya. Sanarwa daga kwamishinan hukumar ƙidaya na jihar Katsina, Injiniya Bala Almubanye, FNSE, Zarman Katsina.